Babu ma yaqulu idza qama min al-layl. Babin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa idan ya tashi da daddare zai sallah. أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن أبي الزبير المكي عن طاووس اليمني عن عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قام إلى الصلاة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya tashi zuwa sallah bin jawfin laili, a tsakiyar dare, ya kulu, yana cewa: Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ard, wa lakal hamdu anta qayyamus samawati wal ard, wa lakal hamdu anta rabbus samawati wal ard wa man fihin, anta al haqq wa qawluka al haqq wa wa'duka al haqq wa liqa'uka haqqun, wal jannatu haqqun wan naru haqq was sa'atu haqqun. Allahumma laka aslamtu وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت, فاغفر لي ما قدمت وأخرت وأسررت وأعلنت, أنت إلهي لا إله إلا أنت. صلى الله عليه وسلم. Waɗannan kalmomi ne da in kana karanta su kana hakaito ma'anoninsu da abin da suka kunsa, to masu kwantar da hankalin bawa ne. Domin duk lokacin da aka ce wannan shine ubangijinka, to ai kai ka gama. Ba ɗan adam yana yin tinkaho ya ce ai mun san wane, ai muna tare da wane, ai su wane tare muke da su ba. Wasu mutane da gobe in suka tashi wuyansu ya riƙe mura ko magana ba za su yi ba, suna neman taimako ko so. Amma za ka ga wasu suna bugar ƙirji suna cewa ai muna tare da su wane, ai mun san wane, ai kaza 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 kaza, ai wane mai gidansa ne. To kai kalli wanda yake mai ubangijin, kaga sai mutum ya sami mai nutsuwa da kwanciyar hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allahumma lakal hamdu anta nurus samawati wal ard. Ya ubangiji, dukkanin godiya da yabo naka ne su tabbata gare ka, kai ne hasken sammai da ƙasa. Walakal hamdu anta qayyamus samawati wal ard. Kuma godiya da yabo da jinjina wanda suka dace da kai su tabbata a gare ka, kai ne mai tsaye da sammai da ƙasa. Walakal hamdu anta rabbus samawati wal ard wa man fihinna. Kuma godiya ta tabbata a gare ka, kai ne ubangijin sammai da ƙasa da abin da yake cikinta. Antal haqqu, kai ne ubangiji na gaskiya tabbatacce. Wa qawluka al haqq, abin da kuma ka faɗa gaskiya ne, ko mutum ya yadda ko kar ya yadda, zancen Allah da alƙawarinsa gaskiya ne. Wa wa'duka al haqq, duk abin da ka alƙawarta wannan abin gaskiya ne, tabbatacce ne, sai ya tabbata. Wa liqa'uka haqqun, haɗuwa da kai kuma tabbas, ko mutum yana so ko baya so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ahabba liqa'a Allah ahabba Allah liqa'ahu. Wanda yake so ya haɗu da ubangiji madaukakin sarki, Allah ma yana maraba da shi. Wanda kuma baya so ya haɗu da ubangiji madaukakin sarki, Allah baya so shi ma ya haɗu da shi, amma dole sai an haɗu ko. Wal jannatu haqqun, aljanna kuma gaskiya ce. Wato ko hankalin mutum yana bashi cewa aljanna gaskiya ce, domin shekara 1400 da wani abu alkur'ani ya zo yana ba mu labarin aljanna da irin abubuwan da suke ciki na jin daɗi ko. Sai yanzu bayan waɗannan shekara aru aru ɗan adam yake yin tunani ya gano cewa me za a sa shi ya zama mai daɗi ko mai kawa, abin da zai burge mutum. Sai ga yayi wani abu wanda za a ce to ai wannan tuntuni ma aka faɗe shi a aljanna, tajri min tahtiha al-anharu. Sai daga baya zo ya ɗan yi wani ɗan famfo yana watsa ruwa, ce an yi ado ko. Sai hotel ɗin da ya bunƙasa ya zama fitacce a duniya, a cikin adon da za a yi masa sai a mai sai a ɗan sa ruwa yana gudana tana yana gudana ta can. Tuni Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa a aljanna akwai wannan, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Duk abin da ya faɗa kuma na jin daɗi a wannan gurin har yanzu har duniya ta tashi kuma ba za a zo a ce a ka gani wancan ai wannan da kenan.
Da ne abin daɗi, amma yanzu fa ha wa hurun 'ain da ne, wa lahmi tayrin mimma yashtahun da ne. Ko kaga wal jannatu haqqun wan naru haqqun, Allah was sa'atu haqqun. A tashi kuma ranar alkiyama, a tashi mutane a musu hisabi, wannan ma tabbas ne, gaskiya ne. Allahumma laka aslamtu. To tunda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ya Ubangiji, gare ka na mika wuya, wa bika amantu, da kai kuma na yi imani, wa alayka tawakkaltu, da kai kuma na dogara, kai na dogara da shi. Ban dogara da wane da wance da wanda abu kaza ko abu kaza ba, domin na san da wane da wance da wane da kaza da abu kaza duk gaba ɗaya lokaci ne da su. Idan duk tinkawan da kake wane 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 ne, yanzu da wane da wane ina suke? Sai ka ce ta kansu suke su. Da wane da wane ba ta kansu suke ba? Da kuma ba su ne ake nuna ba, ba su ne wani ma yake jin cewa ai shi tunda yana kaza da kaza da kaza da to ka gani. Amma Allah madaukakin sarki shine wanda yake dawwamamme, saboda haka sai ka wato ainihin dogara da shi. Shi sa Annabi Ibrahim da Allah ya hakaito mana tattaunawan su da waɗannan kafirin, sai ga tauraro ya ce hadha rabbi, da yadda ya ce ai to idan kuma wani abu ya taso min kuma baya nan fa ya za yi? Ya ga wata ya ce a yau ga wannan nan da girmansa da haske, shi ma ba dawama zai ba, zai ga rana ta fito gingime miya, ce hadha rabbi hadha akbar. To ita ma za ta zauna sai ta tafi. Ya ce to duk waɗannan abubuwan kaga ba abin da za a dogara da su ba ne, ba abin da za ka ce su ne iyayen gidanka ko wanda ka miƙa al'amarinka zuwa gare su, domin in haka ne lokacin da suke nan inda suna ma da wani abu da za su iya maka sai su yi maka lokacin da suke nan, lokacin da ba sa nan fa. To wanda yake dakonka ba sai bari sai sun tafi ba? Ba haka mutane suke ba? In ka ce ga rumfa kaza kana cikinta, zai ce ai rumfa kaza inda ta duniya ce, inda ba Allah ba ne, za ta zo ta gushe, za a nade ta wannan rumfan ko? Sai mu ce to bari mu bari ai lokaci kaza zai zo. Amma in Allah ne wannan abin nan yana nan ko da yaushe. Wa ilaika anabtu, zuwa gare ka kuma nake komawa ina tuba ina neman gafara. Wa bika khasamtu, in kuma an ji ne ina kumfan baki ya Ubangiji saboda kai. Kuma duk abin da zan kafa hujja da shi zan yi magana al'amarin kai. Wa ilaika hakamtu, kuma in zan yi hukunci, hukuncin da ka yanke nake ɗaukowa ne amfani da shi, ko wannan zuciyata ta ji daɗin sa ko akasin haka. Faghfir li ma qaddamtu wa akhartu, ya Ubangiji ka gafarta min abin da na gabatar da abin da na jinkirtar, wa asrartu wa alantu, da abin da na yi shi a ɓoye daga ni sai kai Ubangiji ka san wannan abin, wa alantu, da abin da na yi shi ma a fili. Anta ilahi, kai ne Ubangiji na, ba wane ba, ba wane ba, ba wance ba, ba kaza ba. Anta ilahi, kai ne Ubangiji na. La ilaha illa anta, babu wani wanda ya cancanta a bauta a mai da al'amarin mutum zuwa gare shi in ba kai ba. To ya gani mutum ya fahimci wannan a zuciyarsa, me zai tayar da hankali? Babu abin da zai tayar masa da hankali. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن قتيبة عن مالك، وأخرجه محمد بن أوجه عن طاووس، وأخرجه عن علي بن عبد الله وعن عبد الله بن محمد عن سفيان عن سليمان بن أبي مسلم عن طاووس عن ابن عباس وزاد فيه. أتذكر رواية عبد الله بن عباس طاووس أو كاري أتشكي والنبيون حق، annabawa kuma gaskiya ne, sun zo sun isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki. Cika makin su shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa Muhammadun haqqun. To kasancewar ka yadda Muhammadun haqqun yana tabbatar da cewa ka yadda sauran annabawa sun zo kenan, domin waye baka labarin sauran annabawa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. وقال في آخره: أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت أو لا إله غيرك. وقال قيس بن سعد عن طاووس عن ابن عباس إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان في التهجد يقول بعد ما يقول. Yana ya kasance ya tashi tahajjudi yakan faɗa bayan ya ce Allahu akbar, Thumma zakara mithla ma'na, sai faɗi waccan addu'an kuma. Qawluhu anta qayyamus samawati, faɗin sa dai ce qayyamus samawati. Al-qayyam wal qayyum wal qawwam wal Qayyim, duk gaba ɗaya kusan ma'anar su ɗaya. Shine wanda yake alqa'imu bil amri, wanda yake tsaye da al'amari, wanda yake kula da al'amari, wanda abu yake a hannunsa. Shi sa babban malamin da yake ce masa Ibnu Qayyim al-Jawziyya, Ibnu Qayyim al-Jawziyya, da ko a ce masa Ibn al-Qayyim ko Ibn Qayyim al-Jawziyya. Abinda yasa ake ce masa wannan sunan, saboda babansa shine mai tsaye da kulawa da makarantar Jawziyya. To shine ake ce masa dan mai kula da makarantar Jawziyya. Wasu daga cikin malamai suka ce ɗaya daga cikin sirrin karatun Ibn al-Qayyim kenan. Me yasa? Saboda mahaifinsa ko ba mai karatu ba ne, ya tsaya ya kula da makarantar da al'umma suka yi karatu, so Allah sai ya masa sakayya da ɗa mai karatu. Kamar abin da ake faɗa akan Imam al-Husari ko cewa shi mai saka tabarma ne yana siyarwa, duk inda ya je ga ana karatu alqur'ani masa sai ya ba da tabarma sadaka, ai halkan qur'ani ai sai Allah ta'ala ya masa sakamako da Mahmud Khalil Husari, ya zama ɗansa duk duniya. Da inda aka ce ana magana karatu alqur'ani, da an ce Husari, magana ta ƙare ko. To kalli abin da babansa ya Allah ya masa wannan. Kai ma haka, duk hidiman da kai wa addinin musulunci, wallahi ba za ta faɗi a ƙasar. Kana iya ka ganta, ana iya a gane maka ita a duniya, kai kuma ka gane ta a lahira. Dan duk abin da ka shuka a duniya, kana lahira kana ganin sa. Kana gani account kullun yana ta shigo ana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa ya ce, ya Ubangiji, ya na ga ladan aikin haji, ni ban taba zuwa airport ba. Ce ba kai kaza kaza da kaza da kaza, ce shine Allah ya baka wannan ladan. Ba wai ta mamaki. Yanan duk wanda ya sami daman aikin alkhairi kar ya takaita. Wa qila alqayyum, aka ce amma alqayyum alqa'im wa huwa ad-da'im alladhi la yazul, shine dawwamamme tatar wanda yake baya gushewa. Wa qawluhu wa bika khasamtu, da faɗin sa da ya ce kuma da kai ko da hujjojinka nake kafawa duk lokacin da muka sami saɓani ko ake tattaunawa akan wasu al'amura. Ay bi hujjatika ukhasimu man khasamani, da hujjanka da abin da yake naka tabbatacce da ka kawo shine nake kafawa waɗanda suke ba su yadda da abin da ake magana akai ba, ko ba su yadda da musuluncin da ake kai, ko zuwan Annabi sallallahu alaihi ko sunnarsa. To da su da wannan hujjojin naka ukhasimuhum min al-kuffari wa ujahiduhum, da su ne kuma nake yaƙasu, nake jihadi dan tabbatar da wannan kalma. أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم بن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا زيد بن حباب قال أخبرني معاوية بن صالح قال أخبرني أزهر بن سعيد الحرازي عن آسم بن حميد قال سألت عائشة، إتناتا بين عائشة رضي الله عنها، بأي شيء كان يفتتح رسول الله صلى الله عليه وسلم قيام الليل؟ Da me manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake buɗe sallarsa ta dare? Fa qalat, sai ta ce, kana idza qama kabbara asharan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya tashi sai kabbara guda 10, ce Allahu akbar, Allahu akbar, har sau 10. Wa sabbaha asharan, sai kuma tasbihi sau 10. Wa hallala asharan, kuma yayi hailala la ilaha illallah, la ilaha illallah, yayi 10. Wastaghfara asharan, kuma yayi istighfari guda 10. Wa qala, sai kuma ya ce Allahumma ighfir li wahdini warzuqni wa'afini, sai faɗi wannan kuma. Wa yata'awwadhu min dhiqil makami yawm al-qiyamah, sai kuma ya nemi tsari daga Ubangiji madaukakin sarki daga kunci da firgici na ranar alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mun sani baya cikin wannan firgici, babu abin da ya hada shi da kunci na ranar alkiyama. Waɗancan abubuwan da yake faɗa dama mun tabbatar da cewa yana da su a cikin zuciyarsa, amma hikiman shine ya koya wa al'ummarsa.
Cewa wannan gurin fa akwai firgici. Jiya liman ya yi mana khutba, ya gaya mana irin abubuwa da ranar alkiyama da hanyar tafiyanta yake na tashin hankali, wanda dole ne tafiya ce da sai mutum ya yi shiri. Tafiya ce a gaban mai rai mai tayar da hankali, wanda dole sai mutum ya ja ɗamara, sai koyaushe mutum yana saka ta a idansa cewa akwai wannan tafiya. Daga farin tafiyan yanda za a fara ta daga mutuwa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan addu'an. Kenan wajibi ya zama mu'mini kullun yana roƙon Ubangiji ya kare shi daga firgicin wannan rana. ورواه خالد بن معدان عن ربيعة الجرشي عن عائشة نحوه. أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو نعيم الإسفرايني قال أخبرنا أبو عوانة قال حدثنا السلمي قال حدثنا النضر بن محمد قال حدثنا عكرمة بن عمار قال حدثنا يحيى بن أبي كثير قال حدثنا أبو سلمة قال سألت عائشة بما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفتتح الصلاة من الليل. Da me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana buɗe sallah da daddare? Qalat kana yaqul, ya kasance yana cewa Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil, ya Ubangiji, ubangijin Jibril da Mika'il da Israfil, fatiras samawati wal ard, wanda ikagi wato sammai da ƙasa, babu irin su ballantana ya kwafa, shine fatir. Wani daga cikin malamai ke cewa wasu wani lokaci ina ta tunanin menene ma'anar fatir, khaliq ne wanda ya halicci sama ko ƙasa ko kuma ce ina nan sai wasu mutane suka zo su biyu mutanen karkara suna jayayya akan haƙa rijiya, cewa waye haƙa ta ta waye, kowa ya mallaki wannan rijiyan. Sai ce to kai me yasa kace kana da iko ko kuma kai kake da ikon mallakan wannan rijiyan? Yace ana fatiruha, ba ita da ni na zo na haƙa ta na ƙage ta. Shi kuma ɗayan ya ce ni nake yashe ta. To rijiyar wace? Shi Ubangiji ta'ala fatir samawati wal ard, alimal ghaibi wash shahada, shine wanda ya san abin da yake gaib da wanda yake fili. Anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifu, kai ne mai hukunci ga bayinka akan abin da suke kai kawo akan sa. Ihdini lima ikhtulifa fihi min alhaqqi bi amrika, ya Ubangiji ka shiryar da ni, ka dora ni akan abin da yake shine na daidai al'amarinka na gaskiya akan abin da mutane suke kai kawo, wannan ne ko wannan ne. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim, domin kai ne mai shi ya shiryar da bawa wanda kai nufi zuwa ga tafarki wanda yake abin nan madaidaici. Hadha hadithun sahihun akhrajahu Muslim an Muhammad bin al-Muthanna wa ghayrihi an Umar bin Yunus an Ikrima bin Ammar. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا صدقة قال حدثنا الوليد بن مسلم عن الأوزاعي قال حدثني عمير بن هانئ قال حدثني جنادة بن أبي أمية قال حدثني عبادة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من تعار من الليل، wanda ya ƙoƙari ya tashi da daddare, faqala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Thumma qala, sannan ya ƙara da cewa ya dora akai ce Allahumma ighfir li aw da'a ustujiba, ko yayi addu'a akan wani abu da yake fama, yake fata, yake buri, to sai Allah ta'ala ya amsa masa. Fa in tawadda, idan ya tashi kuma ya je ya alola yayi sallah, qubilat salatuhu, sai a karɓi sallarsa. To waɗannan daban-daban daban-daban addu'o'i ne waɗanda kamar yadda aka faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama Da tsari na addinin Musulunci shine ana kawo abubuwa daban-daban don a ba kowa dama. Daga wani lokacin wani zai masa wahala waccan dogon addu'an kafin ya haddace ta zai ɗau lokaci. To sai ka gashi nan kai Allahu akbar guda 10, ai babu wahala. Subhanallahi guda 10, istighfari guda 10, da ba sai kai wannan. To in baka iya wannan ba ga wannan, in baka iya, to in ka iya gaba ɗaya kuma me ya kamata? Sai ka ringa cancanjawa, tunda kowanne akwai alkhairin da yake ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan da wannan da wancan da wancan, sai zama kowanne akwai wani alkhairi a ciki wanda in ka haɗa su ka ga mai alkhairi kenan. Shi yasa in salati ne, kar ka tsaya salati guda ɗaya shi kullum kake, ba laifi ba ne, ba za ka kama ka da laifi ba, kuma salati kake. Amma abin da yafi shine kana nan kana yin wannan, ɗauko wancan ma ka ringa, kana nan kana yin wannan, ɗauko wancan ma ka ringa. In tahiyya ce a sallah, kar ka riƙe attahiyatu azzakiyatu kawai, daidai ce, kuma in kayi sallar ka tayi, amma haɗe su da kota Abdullahi ibn Mas'ud da kota Abdullahi ibn Abbas, ka haɗa da ta Ibn Umar, duk gaba ɗaya tunda sun inganta sai zama kana wato ainihin samun ladan. Tunda bambancin nasu shine akwai wani abu a nan babu a nan, akwai wani abu a nan babu a nan. In ka haɗe su gaba ɗaya kana yi, duk ka haɗa alkhairan da yake ciki. To in duk ka iya waɗannan addu'o'in, shikenan, yau kai wannan, gobe kai wannan, wannan satin kana yin wannan, wani satin kana yin wannan, watan kana yin wannan. Wani lokacin ka tashi da nishaɗi kai doguwa, ka tashi ba nishaɗi kai gajeriya. Da kaga duk ka haɗe su kenan. هذا حديث صحيح. قوله تعارى أي استيقظ من النوم، يتاشي daga bacci. Wa aslu at-ta'ar as-sahar, asalin kalman ana amfani da ita ne in mutum ba ya tashi daga ko bai kwanta bacci bai zauna, ko kuma baccin ya ki zuwa. Wa taqallub ala al-firash, ya zama kawai yana juye-juye ne akan shimfidarsa. Wa yuqalu inna at-ta'ara la yakunu illa ma'a kalamin wa sautin ma'khuzun min irar adh-dhalim wa huwa sautuhu. Wasu ka ce a ai baya zama ta'ar sai in mutum ya tashi yayi gurnani, yayi magana, ya zama wato ya hada komai da komai da yake buƙata wajen tashi, yana magana, yana addu'a, yana azkar din na tashi, to sai zama wato ainihin yayi ta'arra. Ma'ana ta'arra din tashi ne wanda sai mutum yayi ƙoƙari ya yunkura. Babu salatin laili mathna mathna wal witru bi wahidin. Babin da yake magana akan yin sallar dare, tsarinta shine mutum ya ringa yin ta raka'a biyu biyu yana yin sallah, yayi biyu ya sallama, yayi biyu ya sallama. Wal witr bi wahid, yayi ƙarshe kuma sai yayi witri da raka'a ɗaya. Akhbarana Abu al-Hasan ash-Shirazi قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن نافع مولى عبد الله بن عمر وعبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر. عبد الله بن عمر in ka cire Abdullahi bin Dinar da aka ce shi ma an sami riwayan daga gurinsa, wannan shine mafi kololuwar sanadi da Imam al-Bukhari yake tinkaho da shi. Shi yake ce masa al-silsila zahabiyya, wato golden chain, wata hanya da yake samun hadisi wacce tafi kowace, a ce an Malik an Nafi' an Ibn Umar. Babu ba wata hanya, wani sanadi da Imam al-Bukhari yake karɓan sa yake jin cewa an gama irin wannan sanadi. Shine gashi ya zo kuma a nan. An Abdullah Ibn Umar, daga Abdullah dan Umar, anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an salati al-layl. Wani mutum ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da sallar dare. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, salatul laili mathna mathna, sallar dare in zaka yi ka ringa yin raka'a biyu biyu, kai biyu ka aje, kai biyu ka aje. Fa idza khashiya ahadukum as-subha, idan ɗayan ku ya ji tsoron cewa ko ya ji cewa ga alfijir zai keto, salla raka'atan wahida, sai salla raka'a ɗaya, tutiru lahu ma qad salla, sai ya zama ta zame masa wutirin adadin da ya sallata. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى، كلاهما عن مالك.
Wa hadha ikhtiyaru akthari ahli al-ilm, wannan shine zaɓin mafi yawa daga cikin malamai, cewa wannan yana nuna buɗewa da ba da dama na mutum yayi ta sallah da daddare, yayi ta sallah da daddare ba tare da an iyakance masa ba. Ya tashi yayi ta sallah, shi dai yayi ta sallah masna masna, yayi raka'a biyu yayi sallama, yayi raka'a biyu yayi sallama, yayi raka'a biyu yayi sallama. In ya lura cewa alfijir ya doso, sai ya raka'a ɗaya yayi wuce. Saboda haka wannan yake nuna cewa ba dole ba ne a takaita wa mutane a ce ba za ka yi sallar dare sama da raka'a 11. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul layl bai iyakance, ya ce kai ta yin sallan ka, kai dai in ka ji alfijir zai keto sai kai wutiri. Malamai suka ce waɗanda suke da dama za su iya yin irin sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam, don shi ma ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin na Aisha ta ce baya yin sallah ko a Ramadan ko a wajen Ramadan sama da raka'a 11. Ce gaskiya ne. To yanzu in za ka iya yin sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda zai ce maka kaka wuce raka'a 11? Kai za ka iya kai raka'a 11? Sallan da ake karanta suratul Baqara ne fa a raka'a ta farko, da Ali Imrana da Nisa'i a raka'a ta, sai an ce maka kakka wuce raka'a 11. Ina ka ga raka'a 11 ba? Aya kaga in dai wannan ne iya yadda Annabi sallallahu alaihi yake yi, ai waye zai kai raka'a 11? To shi sa, amma wanda shi Fatiha zuwa Alamtar Kaifa ne ke yin sallan, iya nan ne iya, ko kuma daga Fatiha zuwa ya iya zuwa Sabbih, yana so ya ta sallan sai ta sallah, kuma ya tashi yana da nishadin yin sallar. Da sai ka ce masa iya duk yadda zaka je ka dawo iya kakka raka'a 11, a yana iya ta sallas da abin da Allah ta'ala ya hore masa na Alqur'ani, bai ta yi, ya ta yi, ya ta yi, yana lura an lokaci ya kai alfijir ya doso sai ya raka'a ɗaya, shikenan yayi wuce. Wannan aka ce shine tafi abin da da yawa daga cikin malamai suka tafi. Wancan ma wasu daga cikin malamai sun tafi akan haka, cewa a tun dare ga hadisin na Aisha sai mutum ya tsaya a nan. أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو نعيم الإسفرايني قال أخبرنا أبو عوانة قال أخبرنا عبد الرحمن بن بشر قال أخبرنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سالم عن أبيه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الليل مثنى مثنى. صلى الدري mutum yayi raka'a biyu yayi sallama, yayi raka'a biyu yayi sallama. Fa idza khifta as-subha, idan ka ji dosowar alfijir, fa autir bi wahidatin, sai kai wutiri da raka'a ɗaya. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن أبي اليمان عن شعيب عن الزهري، وأخرجه مسلم عن زهير بن حرب وغيره عن سفيان بن عيينة. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم. Ya ce wannan ba silsila zahabiya ba ne, saboda me? Ba daga Imamu Malik, Imamu Daril Hijra ba ne. An Ibn Umar an Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala صلاة الليل مثنى مثنى، فإذا خفت الصبح فأوتر بواحدة واجعل آخر صلاتك وترا. Dai abin da zaka yi ƙarshen sallarka ta zama wutir. Daga duk waɗannan ba sa ish'ar, ba su nuna cewa ka tsaya iyaka kaza. Ana nuna maka kai tai har lokacin da ka lura cewa alfijir ya nufo, sai kai wuce. Hadha hadithun sahih. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو محمد الحسن بن أحمد المخلدي قال أخبرنا أبو العباس السراج قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلاة الليل مثنى مثنى، فإذا خفت الصبح فأوتر بواحدة. هذا حديث متفق على صحته. وأخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا أنس بن سيرين قال قلت لابن عمر، ناتي عبد الله بن عمر رضي الله عنهم: أرأيت الركعتين قبل صلاة الغداء أطيل فيهما القراءة؟ Ce ya kake gani dangane da raka'o'i biyun nan da ake yin su kafin sallar asuba? Qala kana annabi sallallahu alaihi wasallam, sai faro masa daga farko, ga tambayar da ya masa can, sai masa shimfida. Shine uslubul Hakim. Da ana iya tambaye ka wani abu, sai ka ga akwai wani abu mai muhimmanci kari da ya kamata ka sa a cikin amsar tambayar, sai ka ƙara. Wani lokacin ba ana tambaya ga ba wannan tambaya ce kai a matsayin ka yanzu kai kamata ka tambaya ba, ga abin da ya kamata ka tambaya, sai a baka amsar abin da ya kamata ka tambaya. To sai masa ƙari, ya tambaya ne dangane da raka'a biyu kafin sallah asuba. To amma sai a shi Abdullahi dan Umar sai yake ce masa: kana annabi sallallahu alaihi wasallama yusalli min al-layli mathna mathna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sallah a dare raka'a biyu, raka'a biyu, ya raka'a biyu ya sallama, ya raka'a biyu ya sallama. Wa yutiru bi raka'a, sai kuma ya wutiri da raka'a. Wa yusalli rak'atayn qabla salati al-ghada, yana yin wannan sallar da kake tambaya, ga amsar kanan, yana yin raka'a biyu kafin sallar asuba. Wa ka'anna al-adhana bi udhnayhi, yana yin ta kamar gashi an fara kiran sallar, wato ko kuma an fara ta da iqama. Idan mutum yana rak'atay al-fajr kuma aka fara ta da iqama, ya zai yi sauri gaggawa yin karsa. To shi yana so ya sifanta masa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake rak'atay al-fajr, shine cewa yana yin ta da gaggawa kamar yadda ta nafila aka zo aka fara sallah, aka fara ta da iqama, in ya kulla raka'ansa ta biyu to ya karasa, amma in bai kulla raka'ansa ta biyu ba, ya bar wannan sallar nafilan ya jona sallar farilla. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la salata idza uqimatis sala fala salata illa al-maktuba. In aka tada sallah, ba a yin wata sallan sai maktuba. Sai malamai suka ce in dai baka kulla, in ka kulla raka'a ta ƙarshe, to yanzu ka kai sallan kenan, ai karasa wasu abubuwa na cikin sallah ne, abin nan sujuda da yin sallama, sai kai sauri ka karasa su dan ka shiga cikin sallar maktuba ne. Wannan haka duk yawancin malamai suka tafi, in banda Ibnu Hazm. Shi Ibnu Hazm ya ce a ko sallama ya rage ba kai ba. Ko sallama in kana zaman tahiya aka fara tada ikama, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza uqimatus salatu, in aka tsaida sallah, fala salata. Shi sa sai ce ma aka ce mutum sai yi sallama, ya ce wata sallama kuma bayan Annabi ya maka sallama? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala salata, ba wata sallah. Yace ai sallaman da kake ma bata da amfani, domin tuni Annabi ya maka sallama din, ya ce ka tashi ka shiga sallar maktuba. Amma malamai wannan kaga abin nan tafiya akan zahirin nassi ne. Ai to amma malamai suka ce a in dai ka kulla to wannan sai kai to wannan, amma in ka kulla din za ka yi gaggawa ka karasa, to sai zama irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yake. Wa ka'anna al-adhana bi udri, kamar ya fara jin cewa an tada iqama. Qala Hammad, Hammad ya ce ai sur'atan, a yanda zai yi ta da sauri. To wannan sunnan rak'atul fajr kenan. Ana samu wasu za su rak'atul fajr su yi ta a nitse, a wato ba tana buƙatar nutsuwa, amma yanda za su yi ta kamar yanda suke yin sauran sallah. Wannan sun rage wata sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duk ruwayan da aka rawaito yanda yake yin sallar rak'atul fajr an samu cewa yana yin ta da gaggawa. Nana Aisha take cewa me? Take cewa ya ma karanta Fatiha ko a ciki, saboda ita ma tana so ta nuna gaggawan da yake wajen rak'atul fajr. To wannan sunna ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in zaka yi rak'atul fajr kar ka yi laƙaƙi a cikin ta. Ba qiyamul layli ne kake yi sa. Ita wacce ita ce tsawaitawa sunnata, wannan kuma sauri da takaitawa shine sunnata. Kaga addini kenan. Wani wajen a sallah ba sallah bace dusubi, wani wajen a ce kai me ka tsawaita, wani wajen kuma a ce me ka takaita, ka yi ta da gaggawa ma.
Ha? A'a, wannan kuma ai baya cikin sallah. Abin nan naqratul ghurab wannan an hana yi, kare ya zama kaman koton kuciya. Ai ba wannan ake nufi ba. هذا حديث متفق على صحته، وأخرجه مسلم عن خالد بن هشام البزار عن حماد. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن أبي شريح قال أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن عبد العزيز البغوي قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة عن أبي التياح سمعت أبا مخلد عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم: الوتر ركعة من آخر الليل. وتري ركعة شيني yin raka'a ɗaya a ƙarshen dare. هذا حديث.